'Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka gani, wato akwai wani ɗan uwa wanda ya kira na, ya turo min da wa'insu hotuna wanda na gani da yaran nan mabiya ɗariƙu, ko in ce mabiya ɗariƙar Tijjaniya, da kuma wa'insu malama daga cikin malaman Ahlus Sunna suna hotuna. Wato alal haƙiƙa abin akwai ɓacin rai, Allah akwai ɓacin rai, kuma akwai takaici, akwai takaici, akwai ɓacin rai. Wato magungunan da zan yi ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko shine wato nasiha da kuma tambihi game da malamanmu na sunna. Wato so da yawa 'yan ɗariƙu sukan yi muku dabara yayin da suka kasa ƙwatar aƙidarsu mummuna, aƙidarsu ta bid'a da kafirci da shirka, suka kasa ƙwatar wannan aƙidar da dalili, sai su ringa zuwa suna raɓakku. Daga cikin dalilan raɓanku shine tunda sun kasa gamsar da al'umma da dalili, to tsaya su ɗan nuna cewa ai abin da ake ta tattaunawa ma ake cewa suna shirka suna bid'a, ai ba ma wani bid'a suke yi ba. Ku ɗin kuna sane cewa a'a ƴan uwanku ne musulmai masu aƙida ɗaya, ba abin da ya raba ku. Wannan daga cikin dabarar da yasa suke wayannan hotunan kenan. To tunda sun ƙi ko sun kasa ƙwatar aƙidarsu da dalili, to yanzu tsaya alal aƙal su ɗan jefa shubaha cikin zukatan al'umma, su nuna wa al'umma abubuwan da ake faɗi akan aƙidarsu fa ba tabbas ba ne. Abubuwan da ake zaƙulowa cikin littattafansu na shirka ba fa shirka ba ne. Mu ma mun san ba shirka ba ne ta hanyar malaman mu gashi suna farfara da su. Ai alal aqal mutumin da ya saba wa Allah, ya saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alal aqal ka nuna kishinka wa Allah, ka nuna kishinka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma na fahimci hatta irin waɗanda suke nema su hotunan da su, sai waɗanda suka raina, sai waɗanda suka raina. Wallahi ai ni na sha haɗuwa da 'yan ɗariƙa, wallahi na sha haɗuwa da 'yan ɗariƙa, amma ni ba ɗan iskan da ya sai zo wai ya raɓe ni wai mu yi hoto da shi, ƙarya yake yi. Tunda na san hoton da'awa yake da hoton, da'awa yake yi da hoton, wujja yake bayarwa da hoton, an gane, wujja yake bayarwa da hoton, da'awa yake da shi. Kaga bai kamata a ce kana malamin sunna, mutumin da kasancewa yana da'awa da hoton da yayi da kai, ya kashi social media, alal aqal ya daɗi shadda da'awar sunna, alal aqal ya nuna ai duk abin da kake cewa suna shirka, suna kafirci, suna kaza, duk ƙarya ne, kai ma ka san ƙarya ne. Kawai abin da ka ɗauke su ƴan uwanka, aƙidar kuɗe, ba abin da ya raba ku. Kaga daga nan in ka zo gobe ka ce ai ga shirka cikin littattafan su, ga kaza, sai a ce ai ƙarya kake yi. To alal aqal su daɗi shadda da'awar, alal aqal su sa shakku wa mabiya cikin da'awar, alal aqal su nuna wa al'umma kai ma da aka yi hoto da kai ka san abin da kake jifan su da shi ƙarya ne. Wannan kawai shine saƙon, tunda sun kasa ƙwatar aƙidar da dalili. Shi yasa gaskiya nasiha, wallahi bai kamata ba, wallahi bai kamata ba. Alal aqal akwai waɗanda kai ka san mahaukata ne, su ma raɓe ka, sun ma raina ka ne. Akwai malamanmu na sunna Ba sa yadda da irin wannan abin da suke. Waye wannan yake kira na? Na'am. Na'am, waye? Na'am? Na'am. Ina jin ka. Eh, sai dai ko ɗan anjima sai ka kira ni. Eh, a yanzu ba filin shawara ba ne, da dai ka bar shi na ɗan wannan dan ba sai na buɗe layi ba ma. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Wai shawara ya kira ya bayar. Ai abu ne na nasiha da jan hankali. Mu ba za mu zo mu zage ku ba. A wallahi ba za mu zage ku ba. Kuma abin da yasa ba za mu zage ku ba ko mu ci muku mutunci, wato mukan duba alkhairanku. Mu ba butuli ba ne. Duk da muna ganin abin da kuke ba daidai ba ne, abin da kuke kuskure ne, abin da kuke bai dace ba. Wallahi alal aqal abin da 'yan ɗariƙun nan suke shine, yaya za a yi su shashar da aƙidar, yaya za a yi tunda sun kasa ƙwatar kansu da hujja, to ƙaƙa za a yi su zo su nuna mabiya ai abin da kuke zargin su da shi ƙarya ne. Wannan kawai shine saƙon. Wannan shine saƙon. Kuma akwai wani abu kuma wanda su ma 'yan ɗariƙun sukan yi. Wato sukan yi saboda ƙila akwai irin wa'insu wa'inda za su zo su ringa zazzagin ku, su ringa ci muku mutunci. To yanzu a maimakon a koma a nemi musu raddi, sai a koma a nemi muku raddi. Daga cikin manufofin yin hoto da ku kenan. A maimakon yanzu a shagalta da su, to sai a shagalta da ku. Sai yanzu a ƙyale su su huta. Saboda sun san in sun yi hoto da ku, sun ɗauko sun yi posting, to za a zo a yi magana a kanku. To daga cikin manufofinsu kenan. Ni na shiga ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ne ni a da na fita. Duk wani kaidi nasu ne na sani. Wallahi daga cikin manufofin shine ƙaƙa za a yi su yi hoto da ku, su sa al'umma a social media, a maimakon yanzu a yaƙe su gurin shirkarsu da suke yi, gurin bid'arsu da suke, sai su sa wannan hoton saboda a shagalta da ku. Kun ga yanzu kamata yi ku daina wa'annan hotunan da su, saboda lokacin da za a yaƙi shirka an ɓata, an zo ana magana a kanku sanadiyyar yin hoton da kuka yi. Lokacin da za a yaƙi bid'a an ɓata wannan lokacin, an zo ana magana a kanku. Kaga yanzu lokacin da shirka ya kamata a bawa, an baku wannan lokacin. Kaga su sun je sun huta. Daga cikin manufofin yaɗa wannan hotunan kenan. To yanzu kai malami, inda kana kishin sunna da Allah, ta yaya za ka bari a yi amfani da lokaci gurin yin magana a kanka a bar shirka? Ta yaya za ka bari a yi amfani da lokaci a kanka a bar magana a kan bid'a? Ai bai kamata ka ba da wannan daman ba. Alal aƙal ƙaddara in kai kana ganin kai ahli sunna ne, malami ne, in ka yi hoto da wani, wannan hoton ba zai cutar da kai ba kai. To shi da zai turo da hotunan cikin social media, wanda bai kai ka ilimi ba, wanda bai kai ka fahimtar sunna ba, wanda kawai a'a san sha'awar sunna yake, amma ba shi da ilimin da zai kare kansa daga sharrin wanda kai hoto da shi. Kaga yanzu shi ka jefa shi a ciki. In ma kai kana da karatun da zaka iya tantancewa cewa ai iyaka hoto da shi iyaka nan ka tsaya, dan haka in zai yaudare ka da bid'a kana da ilimin da zaka gane. To wanda kuma za a turo hoton ya gani ya ruɗu da ganinka tare da wanda kai hoto da shi, ƙila da ya ne masa kallon mahaukaci, sai ga to ai malaminsa ya yi hoto da shi. Da ya ne masa kallon jahili, sai ga a'a ai malaminsa ya yi hoto da shi. Kaga yanzu ka jefa wancan cikin bala'i, sai a ja shi zuwa ga bid'a, wanda kai kayi imani bid'a ɓata ce, kai dai ba za ka yi ba. Amma yanzu Za ka sa a shigar da wani sanadiyyar yin hoto da kai da wancan. Shine kawai wallahi. Allah bai kamata ba. Mu ba za mu zagi kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba, kuma musamman kuna da alkhairai da muke dubawa, amma wallahi bai kamata ba abin da kuke, wallahi. Kuma wannan rusa da'awar da kuke yi ne da kanku, da kanku kuke rusawa. Wallahi rusa da'awar da kuke yi ne da kanku, dan za a ruɗu wani ya fahimci abubuwan da ake ta cewa 'yan ɗariƙu suna kaza, ai kaza duk ƙarya ne, mu ma mun san ƙarya ne, gashi muna hotuna da su. Da muke cewa suna shirka, ba shirka suke ba. Da muke cewa suna biɗa, ba biɗa suke yi ba. Abokananmu ne, gashi ma muna tare da su. Wannan duk shine saƙon da yake cikin yin hoto da su. Ai mu ma muna haɗuwa da su. Kai ka isa mu haɗu da kai ka ce mu yi hoto kana ɗan biɗa? Kai ka ma ga wannan fuskan ma? Zan yarda in gaisa da kai tsakanin ni da kai, eh mu gaisa, amma ƙarya kake yi, saboda ni kar nake kallon ka, kuma zan iya tsayawa ba za ka ruɗe ni da wannan bid'a ba. To ni da kai kenan in mun gaisa da kai, ƙila alal aƙal kenan. Amma in kai hoto da ni, wani saƙo kake isarwa ga waɗanda ba su fahimci sunnar ba. Eh, wani saƙo kake isarwa, alal aƙal su fahimci cewa duk da awar da ake ana cewa suna shirka suna biɗa duk ƙarya ne. Kuma kai ma ka san ƙarya ne tun da gashi kana fara'a da su, kana hotuna da su. Wallahi Allah bai kamata ba. Wannan shine maganar gaskiya, wallahi bai kamata ba. Kuna rusa da'awar da kanku. Kuma sai wani abu wanda kuma gaskiya wannan ba'id jiddan, ba'id jiddan wannan, mahmal ne ba'id a ce ko waɗanda suka yi hotuna da wa'ina a ce ba su san su ba. Mahmal ne ba'id, ba'id jiddan. Zai yi wahala a ce kana malami kana da babban waya wai baka san wa'annan yaran jahilai ba, baka san wa'annan yaran masu yaɗa biɗa da zage-zage da rashin tarbiyya cikin al'umma ba. Zai yi wahala, zai yi wahala. Amma da ba da haka ba da sai mu ce kila to ba ku san su ba, kila ba ku san ko su suwaye ba. Kawai kun ga mutum ne kamar ɗan Najeriya nan, wani mahaukacin ma ya sa rawani, kila kawai ya zo, a malam mu ɗan yi hoto, ku zaci wani masoyi ne, nan ku maciji ne, kumurci ne, nan ku rusa addinin manzon Allah yake. Kila to a ce wannan, amma zai yi wahala kana da babban waya san baka san wa'annan mahaukatan ba, baka san wa'annan jahilan ba, baka san wa'annan ƴan dakon biɗa ba. Sai yi wahala gaskiya. Mahmal ne ba'id jiddan. Kuma akwai wa'ansu malama Allah ya saka musu da alkhairi, irin wannan zamiyar mu dai ba mu saba ganin su a ciki ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan shine daidai, shine tsara karatun, shine tsara sunnar. Ba mu fiye ganin su ba a cikin irin wayannan abu. Suna nan kuma Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ku kuma masu yi, Allah ya sa ku gane, Allah ya sa ku gane. Wallahi san ku muke, wallahi in ba dan haka ba da kawai sai mu bar ku ku tai. Za ku ruɗi jahilai ne. In ku kuna da ilimin da wa'ancan da kuka yi hotuna da su, kuna da dabit, kuna da ƙa'ida, ba za su yaudare ku ba, za su ɓatar da ku ba. To yin hoto da ku su turo wa jahilai zai ruɗar da jahilai. Ƙila wani ya musu kallon mahaukata, to yanzu in ya gan ku tare sai ya ce a ai ba mahaukata ba ne. Ƙila wa'insu ya nemi musu kallon masu ɓata addinin manzon Allah, to yin hoto da su sai wani kuma ya fahimci a ai kamar ba ɓata addinin suke ba, kuna ma tare da su. Kaga kun ruɗar da shi, kun cutar da shi ta sanadiyyar ku, kun zamanto wasila na halakar wani. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Nan nake cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.